Yara suka matsa a basu labarin Ɗanƙani. Shi ne Baba Suda ya ce, to ku saurara, shi dai Ɗanƙani dillali ne, kuma yana yin sana'arsa ta dillanci. Ɗanƙani dillali a wata kasuwa yake. Wannan dillali yana da halaye wanda ba duk ɗan adam yake da su ba. Domin duk inda bahili ya kai, Ɗanƙani ya wuce nan. Ga shi da nukura da zalama, ga ƙawazucin kuɗi, ga rashin nasiha wajen ciniki. In ana maganar ruwa sai dai a kwatanta shi da na goye. Ga shi baya sabo da mutane, batun kara kuma babu ita balle kunya, sai dai akwai shi da matacciyar zuciya da zazzafan kwaɗayi. A koda yaushe hannunsa a karɓa yake kamar ganyen rogo. Ɗanƙani dillali ba kasafai yake so ya yi ciniki da mara ƙarfi ba, har sai hakan ta zama dole. A koda yaushe ya fi son ciniki ya haɗa shi da mai wadata domin ya samu riba mai yawa, wanda duk fashin da ya ga dama ya yanka sai babu jayayya za a biya. Idan ya zo da kaya ya zazzaga bai samu mai siye ba, sai ya san yadda ya sami wani mai mulki ko kuma wani mai hannu da shuni ya yi masa daɗin baki, ya haɗa shi da bashi. Ɗanƙani dillali yana ganin ciniki ya shiga, magariba na yi, zai turo 'ya'yansa su karɓi kuɗi. Idan mutum ya bayar ya huta, in kuma mutum bai bayar ba, sai Ɗanƙani ya riƙa turo 'ya'yansa ɗaiɗai da ɗaiɗai har sai mutum ya bayar. In kuma ya gaji ya koro yaran. Wanda ya kori yaran Ɗanƙani kuwa akan karɓar bashi, ranar Ɗanƙani da maganar zai kwana. Asuba na yi zai nemi masallacin da mutum yake sallah, shi ma ran nan anan zai yi sallah. Kuma sai ya duba sahun da mutumin yake nan zai shiga ya tsaya kusa da shi. Da an idar da sallah kuwa sai ya miƙa wa mutum hannu rai a ɓace, wai kar ya sakar wa mutum fuska ya kawo mai wargi. Da sun gaisa da mutum sai ya ci gaba da yin lazimi. Da ya ga wanda yake buƙatar gani ya yunƙuro, shi ma sai ya yunƙura su fita baki ɗaya. Suna fitowa waje bashinsa zai tambaya. Samun lafiyar mutum ya biya bashi ko kuma ya yi wani ƙwaƙƙwaran alkawari da zai fanshi kanshi. Da mutum ya saba wannan alkawarin gare ya yi jinyar wata guda, domin wannan kafara ce. Wanda suka gane Ɗanƙani da sun ɗau bashinsa ya tura ɗanshi, sai su ba wa yaron kyauta kamar sile 5 ko ₦1. In yaron ya dawo da wannan albishir ko babu kuɗin, Ɗanƙani dillali ba zai damu ba don ya samu ya ƙaru. In kuma da kansa ya je neman mutum, da an fito mai da abinci, musamman ma fura, don ita ya fi ƙauna a duniya, sai ya manta da zancen bashin ya tsuguna ya sha hawaye na zuba yana santi kamar mahaukaci, domin buƙatarsa ta biya ya daki bati siddan. Shi Ɗanƙani dillali ba ma sai yana bin mutum bashi ba, duk inda ya san zai je ya ƙoshi ko kuma ya samu wani abu, sai ya kashe sana'arsa ta ɗan wani lokaci har sai ya sadu da biyan buƙatar shi. Wanzami baya son jarfa kamar yadda wata karin magana ta Hausawa take. Amma shi in ka je gidansa ko ruwan sha ba zai ma tayi ba. In kuma za ka wuni da shi ko gutsuran goro ba zai ba wa mutum ba. In kuma mutum na da niyyar kwana ya je gidansa sai ya ce lokacin zai yi tafiya, dole mutum ya juya ya kama gaban shi. Shi kuma gogon naka duk inda ya san za shi ya saya abinci da kuɗin shi, to ranar sai ya kwanta da niyyar azumi, domin ba zai saya abinci da kuɗin shi ba. Da azumi zai tashi a bakin shi. In ya je ya ga saɓanin abin da yake zato, to ya ga shahida ta arziki, sai ya karya azumin. Saboda fahimtar da mutane suka yi wa Ɗanƙani dillali, abokansa da suke wasa da su da sun gan shi sai su riƙa yi masa kirari kamar haka. Kiyashi jawo abin da ya fi ƙarfinka, kifi wa ya ga sawunka, hankaka mai da ɗan wani naka, ƙurungu mugun kifi, kada na ganin ka ya kwana da yunwa, sakaina mai iya ruwa.
Haska raɓi mai jini, dila ba ka son tsanani, cila kowa mai ciranin lalata, tsumma makunshin cuta. Wannan shine kirarin da ake wa ɗan ƙani dillali. Allah ya wadan naka ya lalace, wai jakin dawa ya gana gida. Al'amarin ɗan ƙani sai dai a nema masa sauƙi. Don mutum zai zagi ubansa ya kuma mare shi, ya ɗauki ₦1 ya miƙa mishi, to zai mai da abin wasa ko da bai san mutum ba. Amma ɗan ƙani sai ya miƙa hannu ya karɓa ya wuce abin shi yana muzurai, kuma maganar ta wuce kenan har abada albarkacin wannan naira da aka bashi. Ɗan ƙani dillali ba a birnin Kano yake kwana ba, amma yana riga zuwa kowa zuwa kasuwa. Wani lokacin ma sakamakon son banza ne, domin ko da asuba ya zo ya shimfiɗa kayan shi, in ya sami wani wanda zai bashi wani abu, sai ya naɗe ya riƙa yawo da kayan nashi aka. Tunda ɗan ƙani yake bai taɓa fashin zuwa kasuwa ba, ko ba shi da lafiya sai ya san yadda ya lallaɓa, ya samu wurin ya kwanta, ya san ba zai koma gida haka ba. Sama da shekara 50 ɗan ƙani yake zuwa kasuwa kullum, amma tun da yake bai taɓa biyan kuɗin mota daidai ba. Ko sirikinsa ne yaron mota kuma ba zai biya ba, tun da ɗan ƙani yake bai taɓa aikin banza ba a rayuwar shi, domin ko kwatance ya yi wa mutum ya ga ba shi da alamar ba shi wani abu, to sai ya tambaye shi ko gutsuran goro ne. Ta kai ta kawo saboda ganin darajar kuɗi da ɗan ƙani ya yi. In mutum ya ga wando a jikinsa ko da a tsakiyar kasuwa ne, in ɗan ƙani ya ga zai samu riba yadda yake so, sai ya cire wandon nan ya siyar. Shi kuma ya riƙa yawo daga shi sai babbar rigar shi da kuma ya riƙa yawo daga shi sai babbar rigar shi da kuma 'yar ciki. Ko hanya ce ta kawo ɗan ƙani ya ga ana ciniki, to fa sai ya tsaya ya ci la'ada. Amma shi tun da yake ciniki sama da shekara 50 bai taɓa ba wa wani la'ada ba, akan ya ba da la'ada sai dai cinikin ya rushe. Duk wata hanya da ɗan ƙani zai bi ya samu kuɗi to dole ya bi, domin ko rigima ya tarar ana yi, bai san hawa ba bai san sauka ba, kuma maganar ta kai ga shari'a. In har mutum zai bashi wani abu, ko da shi ne bashi da gaskiya, ya yi uwa ya yi makarbiya, ya je ya yi shaidar zur albarkacin ɗan kuɗin da zai samu. Hawa dai suna cewa ƙuda wajen kwaɗayi akan mutu. In ɗan ƙani na tafiya ya ga tsakuwa ta fiye haske a ƙasa, sai ya sunkuya ya ɗauka, ya kulle a jakarsa. In ya samu abokanansa sai ya tambaye su ta hanyar hikima ko wata abar amfani ce. In ma ka ce ba za ta yi amfani ba, sai ya tambayi mutum kamar bakwai kafin ya jefar da wannan tsakuwa. Al'amari irin na ɗan ƙani sai shi, ko hanya ce ɗan ƙani yake binta yau da gobe kuma ya ga baya tsintuwa akan hanyar, hakika ya daina bin wannan hanya kenan har abada. ‘Yan uwa masu sauraro, na san za ku ce, to shi wannan ɗan ƙani dillali wani irin mutum ne? To wannan shimfiɗa ce ga tarihin ɗan ƙani takaitacce. ‘Yan uwa, domin jin cikakken wannan labari na Baba Suda, labarin ɗan ƙani dillali, sai ku biyo mu a channel ɗinmu mai suna Abba Effects World. Kada ku manta da dannawa channel ɗin subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa da daɗaɗɗen labaranmu a kan lokaci.